Kwana guda da takaita zanga-zangar gama gari da al'ummar Najeriya suka gabatar a faɗin tarayyar Najeriya da kuma ɗage dokar hana fita da gwamnatin jihar Kano ta sanya da kuma buɗe kasuwannin jihar Kano domin ci gaba da harkokin kasuwanci a jihar. A yanzu haka dai hauhawar farashin kayayyakin masarufi a kasuwar Singa shine abin da ya fi ɗaukan hankali, da masu siyan kayayyakin suke cewa an ƙara wa kayayyakin kuɗi, duk da masu siyar da kayayyakin ba su samu damar siyo wasu kayayyakin ba, da hakan ya ɗauki hankalin al'ummar jihar Kano. Isar mu kasuwar ta Singa, mun tattauna da wasu daga cikin waɗanda suke zuwa domin siyan kaya, da kuma suka shaida mana cewar.
Amma gaskiya wannan zanga-zangar da muka shiga, mun dawo kasuwa ba daɗi wallahi. Farashi ɗaiɗai abun da bai hau ba wallahi. Komai ya ƙara kuɗi.
Jiya a shugabannin kasuwar sun ce za su shiga, za su yi bayani. Jiya zuwa yau, yaya kasuwar ya kasance?
Gaskiya duk abu ɗaya ne daga jiya zuwa yau. Kaga jiya na sai taliya 17,500, yau ma haka suke sai da ita. Komai, kusan komai ya ƙara. Fulawa 80,000 da wani abu ne, da kuma 60,000 ce da wani abu. Siga 80 da wajen uku ma na siya, da 84 ma na siya, da kuma 80 ce ba kaɗan. Daidai abun da bai ƙara kuɗi ba a cikin kayan nan.
Ba wai daga manyan 'yan kasuwannin ba ne ba, daga wajen ƙananan 'yan kasuwannin wanda suke fito da kaya, irin masu ƙananan shaguna, su suke ƙara kuɗi. Yau abin da na sai fulawa naira 80,000 a 78,000, amma a wajen da na je kuma wani wajen na sami da ita kuma 65,000. Kaga ƙarin ai yayi yawa. Kuma duk a kasuwan nan duka bai fi daga nan zuwa nan, daga wannan shagon zuwa wannan shagon. Siga na saye shi 80,000 da na sai siga 60,000, 79,500. Na je wani wajen kuma inda na fara sayan shi kuma 83,000, na wajen ma da biyar. Shinkafa ita ma duk komai da gaskiya dai ga taliya ma komai ya riga ya rikice. Da kira da 'yan kasuwa, ya kamata a ce a cikin 'yan kasuwannin, manya-manyan 'yan kasuwannin su zauna su magance wannan matsalar, su tattauna, a ce akwai shugabanci a cikin kasuwar wanda a ce a tafiyar da tsarin kasuwancin, a ce akwai farashi. Rashin farashi ne kowa yake sai da kayan da ya ga dama.
Zantawar da muka yi da kakakin ƙungiyar kasuwar ta Singa, Ambasada Abubakar Usman Ali, ya shaida mana dalilan da suka sanya aka samu ƙarin farashin kayayyakin da suka haɗar da shinkafa, fulawa, taliya da sauransu.
Mutane sun ji tsoro da yawa saboda tunaninsu na fasa musu kaya ko a kwashe musu kaya ko a rasa dai wata dukiya. To mutane wasu da dama za ga kamfanoni, wani kamfanin ma za ka sa masa kaya amma ba zai ma saki kayan ba saboda shi ma yana jin tsoro ya saki kayan a titi a zo a fasa kayan kamar yadda ake gani a social media, a tare mota a buɗe a yi a kwashe kayan al'umma. To duk wannan ya sa mutane tsoro. Wannan ma ya yi contributing wajen kawo wannan tsadan kaya a kasuwa. Don yawanci ka san al'ummar mu shekara da shekaru za ka ga in dai an samu irin wannan yanayi na scarcity, ana samun irin wannan matsalar na hauhawan farashi. Domin ka san zukatanmu ba duka muka taru muka zama ɗaya ba. Akwai wanda shi burinsa kawai ya amfani da wani matsi na rayuwa da aka samu ya gallazawa al'umma. Wannan cikin yardar Allah, a cikin ƙoƙarin da muke yi na ganin cewar wannan abun an daƙile shi, akwai magana da shi mai girma Ciyaman Barista Junaidu Muhammad Zakari ya yi a kan su manyan dilolin na cewar a haɗa da addu'a, sannan kayayyakinsu da suke waje da kamfanonuwan da suka siya kaya a gaya musu su yi haƙuri, cikin yardar Allah a danno kaya masu nauyi kasuwa. Saboda idan kaya na kasuwa da yawa, in ma ka yi farashi mai tsada, mutane ba za su ma je gurinka ba, za su baka da kayanka, dole ka bi wannan farashi da yake kasuwa mai sauƙi.
Me saƙonka ga al'umma da su 'yan kasuwa?
Saƙona ga al'umma da 'yan kasuwa shine farko al'umma su yi haƙuri na wannan hauhawan farashi da aka samu. Muna iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewar al'umma sun samu sauƙi. Kuma in Allah ya yarda duk kukansu da suke yi, in Allah da za mu yi ƙoƙari mu ga mun share musu hawaye.
Ambasada Abubakar Usman Ali ya kuma shaida mana matakan da ƙungiyar take shirin ɗauka domin hukunta dukkanin wanda aka kama da hannu akan ƙarin farashin kayayyakin.
A yanzu haka da ka same ni, ka same ni ina bincike akan risitan mutane wanda yake gabana. Ina kiran kowa ya zo, muna kuma bibiyar me ya faru suka samu wannan ƙarin farashin da aka yi wa al'umma. Kuma idan Allah ya ƙaddara mun gama wannan bincike, za mu bayyana wa mutane matsayarmu.
Kuma duk wanda muka kama da hannu akan zaluntar al'umma, musamman a wannan yanayi, za mu ɗauki mataki mai tsauri a kai. Daga cikin matakan da muke tunani mu yi a kansu shine, idan muka bincika muka tabbatar da mutum a farashin da ya samu kaya kuma ya samu gallazawa al'umma na ƙara masa wani kuɗi mai yawa a cikin abin da ya siyar masa, za mu bibiyi inda yake siyan kaya, za mu gaya wa manyan diloli a daina siyar masa da wannan kayan, domin shi ɗin azzalumi ne, kuma ba za mu yarda da irin wannan zalunci a wannan kasuwar tamu ba.
Nata ɓangaren, gwamnatin jihar Kano na shirin ɗaukar matakin magance wannan matsala ta ƙarin kuɗin kayan abincin a kasuwar ta Singa, da gwamnan jihar Kano ya ce ya yi mamaki matuƙa yadda ya ga an ƙara farashin kayan a social media, da kuma ya ce gwamnatin jihar Kano za ta iya bakin ƙoƙarinta domin shawo kan lamarin. Ƙarshen rahoton kenan.